Ƙungiyar lauyoyi ta tarayyar Najeriya NBA ta ce katsalandan na masu riƙe da madafun iko a ɓangaren shari'a ne ke ƙara taɓarɓarewar ɓangaren. Hukumomin tsaron jihar Kano sun kama matasa aƙalla 287 da ake zargi da tayar da tarzoma yayin zaɓen cike gibi a jihar. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar akalla mutane 18 ne suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin wata motar bas da ya faru a ƙasar Algeria. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da takwaransa na ƙasar Rasha sun gaza cimma yarjejeniya akan yaƙin Ukraine. Kanin labaran kenan, yanzu kuma bari mu je ga cikakkun su tare da ni Ali Musa Aliyu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da ware miliyoyin naira domin gyarawa da kuma inganta hanyoyin samar da wutar lantarki a faɗin ƙasar, ciki har da naira miliyan 13,000 da za a kashe a jihohin Lagos da Ogun da ke kudancin ƙasar. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ne ya bayyana haka bayan taron majalisar dattawa a cikin makon nan, inda ya bayyana cewa dai sun amince da daftarori guda huɗu domin inganta ɓangaren samar da wutar lantarki. Daftari na farko a cewarsa shine ci gaba da biyan diya ga mutanen da aka karɓi gine-gine ko kuma kadarorinsu domin yin aiki ta jan layukan wutar lantarki ta wurin. Ya ce majalisa ta amince da biyan diyyar naira miliyan 13,000 a ƙarƙashin kamfanin lantarki na Lagos, wanda za a biya da bashin dala miliyan 238 da Bankin Raya Ƙasashe na Japan wato JICA zai bayar. Sauran daftarori guda uku dai sun jibanci amincewa da shigo da na'urorin rarraba wutar lantarki daban-daban domin maye gurbin waɗanda suka wato suka tsufa a babban layin wutar lantarki na ƙasar. Canan kuma wani jigo na jam'iyyar APC kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara, Dr. Sani Shinkafi, ya tsallake yunkurin kashe shi a birnin tarayya Abuja. Shinkafi ya bayyana cewa dai harin ya auku ne bayan da sallar Juma'a akan hanyarsa ta dawowa gida. Shinkafi ya ce maharan dai sanye da baƙaƙen kaya ɗauke da manyan makamai sun tare motarsa kafin su kai masa hari, sannan kuma suka tsare ta wato da wata motar ƙirar Prado baƙa. Shinkafi ya ce harin dai wani ƙoƙarin ganin bayansa ne, amma ya jaddada cewar barazanar ba za ta hana shi magana a tsaro ba da kuma zaman lafiya wato domin ganin cewar an samar a jihar. Yana mai cewa dai tun makon da ya gabata ne dai aka kama shi da kiraye-kiraye ko kuma aka dame shi da kiraye-kiraye a waya, kuma baya rasa nasaba da wannan harin da aka kai mishi. Shinkafi ya jima yana fuskantar suka ko kuma sukar 'yan ta'addanci da satar mutane a jihar Zamfara, inda yake shawartar iyalai da aka wato da su daina ba da kuɗin fansa domin kuɓutar da iyalansu. Ya ce tsaro dai yana da muhimmanci ga ci gaban ƙasa da kuma zaman lafiyar al'umma. Ƙungiyar lauyoyi ta tarayyar Najeriya NBA ta ce katsalandan na masu riƙe da madafin iko a ɓangaren shari'a ne ke ƙara taɓarɓarewar ɓangaren. Shugaban ƙungiyar na jihar Kano reshen ƙaramar hukumar Ungogo ne ya bayyana haka a wata zantawa da yi da gidan talabijin na rediyo na Muhasa, wato Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, inda ya bayyana dai cewar dai wannan zarge-zargen ko kuma da ake yi wa ɓangaren shari'a zai kawo ƙarshe ne matuƙar aka ƙara inganta wannan ɓangare. Gari ci gaban wannan labarin.
Bai wuce hanyar tsabtace aikin kamar wajen ɗaukan su masu shari'a, kuma kamar yadda ka faɗa, cin gashin kai na ɓangaren kuɗi na shari'a ya zama suna samunsa, sannan kuma wajen ɗaukan wanda ya kamata su yi shari'a ba zancen alfarma, sannan wajen tantancewa a tantance su yanda ya kamata, yanda kowa zai tsaya ya yi aikinsa tsakani da Allah, sannan su kuma masu shari'a idan an ɗauke su su tsaya su riƙa aikinsu tsakani da Allah, ba sani ba sabo. Kamar yadda yake za ka ga alamun tambarin shari'a an sa mace da abu a fuskarta a rufe, ma'ana ba sani ba sabo, za a yi abu ne tsakani da Allah yanda ya dace. To ɓangaren shari'a ɓangare ne wanda kowa zai iya zuwa ya ci amfaninsa, ya ci gajiyarsa, ya ci moriyarsa. Don haka al'umma su riƙa amfani da waɗannan damammaki da kundin tsarin mulki ya ba su Za su iya zuwa kotu kai tsaye don neman haƙƙinsu ko kuma kare wani haƙƙinsu. Wannan ɓangare gaskiya bai cancanta a ce ma na naɗi ba ne, ɓangare ne wanda cancanta ce ya kamata ta kai mutum. Don haka in ya zama akwai naɗi ko kuma akwai nune ko akwai zaɓi na wani, to gaskiya za ka ga ana samun tarnaƙi wajen gudanar da aikin yadda ya kamata. Saboda wala Allah wanda ya hanya aka ɗauki mutum zai iya zuwa da wata alfarmarsa don a yi masa, wanda ɓangaren shari'a kuma bai cancanta ya zama haka ba.
Canan kuma gamaryar hukumomin tsaro a jihar Kano sun kama matasa akalla 287 da ake zargin su da yunkurin tayar da kayar baya a zaɓen cike gurbi da ake gudanarwa a karamar hukumar Bagwai da Shanono da kuma Gari da Tsanyawa. Abokin aikinmu Mujahid Wada ya bibi wannan lamarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
CP Ibrahim Adamu Bakori ya kara da cewa sun samu nasarar sakamakon hana idanunsu barci da suka yi wajen gudanar da sintiri tun daga daren jiya Juma'a zuwa wannan rana ta Asabar da aka shirya gudanar da zaɓen. Ya tabbatar da cewa za su je su gudanar da bincike kafin ɗaukar mataki na gaba.
Mun kama su da makamai, makamai kuma masu yawa kamar yadda kuka gani. Saboda haka kuma ga suna an kama su. Daga jiya zuwa yau mun kama mutum 288. Sun yi laifuka, duk wanda ya ɗauki makami yana yawo ai kaga ya laifi, kuma balle lokacin zaɓe. Za mu je mu gama mu yi bincike, in mun gama kuma za mu kai su kotu.
To sai dai bayan towar gamayyar jami'an tsaron da ke bayar da tsaro a jihar Kano, inda suke tafi da motar 'yan jarida wanda ta lalace a hanya har aka bar su a baya, inda daga bisani aka turo motocin jami'an 'yan sanda guda biyu domin su tafi da su. Sai dai tun ba su yi nisa ba wasu gungun 'yan daba suka hana motocin wucewa. Jami'an 'yan sandan sun nuna kwarewarsu akan aikin su, inda suka samu nasarar fitar da 'yan jaridar har suka fito da su cikin garin Bichi. Sannan gamayyar jami'an tsaron suka sake komawa karamar hukumar Taɓagwai, inda ake zargin waɗannan gungun 'yan daba sun sake shiga bayan waɗanda aka kama su 288. Zaben dai da ake gudanarwa a jihar Kano ya haɗar da na ƙaramar hukumar Gari da Tsanyawa, wanda tun a baya aka samu tarzoma har aka soke zaɓen a wasu akwatuna, inda yanzu ake karasawa, sai kuma ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono, inda ake gudanar da zaɓen ɗan majalisar jihar wanda Allah ya masa rasuwa, kuma ana gudanar da zaɓen ne a dukkanin faɗin ƙananan hukumomin guda biyu. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To har wayo dai daga batun zaɓen a jihar Kaduna kuwa, rundunar 'yan sandan jihar haɗin gwiwa da sashen tsaro na DSS da sauran hukumomin tsaro dai sun samu nasarar kama wani mutum da ake zargi da laifin sayan ƙuri'a da tsabar kuɗi naira miliyan 25,963. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar DSP Mansur Hassan ne ya tabbatar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar ɗin nan, inda ya ce dai 'yan sandan sun kama wani Shehu Alihu Fatangi a gidan wani otal da ke unguwar wato Tukur Road a jihar ta Kaduna a ranar Asabar. Ana zargin shi dai zai yi amfani da waɗannan kuɗin da aka kama shi a hannunsa wajen baiwa masu zaɓe wato na goro. A sanarwar da rundunar ta fitar ta ce wanda ake zargin da ya amsa laifin da ake tsare da shi, inda kuma ya buƙaci da a yi masa afuwa. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Rabi Muhammad ya ba da tabbacin cewa haɗin kan al'umma da kuma hukumomin tsaro tare da shawarwari za su ƙara taimakawa wajen magance waɗannan matsalolin da ake fuskanta a lokacin gudanar da zaɓe. Kwamishinan ya ce dai rundunar ba za ta yadda da wato wani magudin zaɓe ba, kuma za ta yi bakin iyawarta wajen tabbatar da gudanar da zaɓukan cike gurbi ba tare da wani tashin hankali a sassa daban-daban na faɗin jihar ba. Canan kuma an bayyana haɗarin da ke tattare da baiwa ƙananan yara baburan a daidaita sahu da motoci suna tukawa a kan titina. Masu fashin baki da al'amuran ko kuma da al'ummar gari sun bayyana wannan lamarin da cewa yana kawo barazana ga rayuwar al'umma, musamman ga ƙananan yara a sassa daban-daban na tarayyar Najeriya. Abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje na da ci gaban wannan rahoton.
A kwanakin bayan nan rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da cewa an samu haɗura sau 16 a cikin birnin Kano sakamakon tuka a daidaita sahu da motoci da ƙananan yara suke yi. Jama'a daban-daban da muka ji ra'ayoyinsu sun bayyana damuwarsu akan yadda zaka iske ƙananan yara suna tuka motoci da adaidaita kuma suna gudun huce sa'a.
Duk sanda ka baiwa mutum wanda yake da ƙarancin shekaru tuƙin abin hawa, to abubuwa ne da yawa za su faru. Na farko, ka yi riskin rayuwar shi, ka sa shi cikin haɗari saboda yarintar ba lallai ne ta bar shi ya tuƙi yanda ya dace ba. Sannan kuma duk sanda yayi wannan tuƙin a yanayin da bai dace ba, shi zai iya cutuwa sannan kuma ya cutar da wani. Saboda haka abu ne wanda shi ma ya shafi rayuwar shi sannan ya shafi ta sauran al'umma. So wannan kuskure ne ai ba ƙarami ba. Duk ƙasashen duniya doka ce ma. Kuma na tabbatar a wannan kusan abu ne wanda jami'an tsaro na san dai suna yi. Sai dai illa mu kira kawai ga su ƙara. Ba daidai ba ne, kuskure ne.
Ya kamata a ce a bar yaro sai ya balaga ya san ma me yake sannan ya fara hawa titi. Amma bai kamata a ce ƙananan yara da ƙarancin shekaru a ba su suna hawa titi suna guje-guje suna haifar da haɗarurruka marasa kyau, suna halaka al'umma da dukiyoyinsu. Kin ga wannan ka duba za ga cewa haƙƙi ne da ya rataya a kan iyayensu da kuma hukumomi. Ita kanta hukuma ta yi sake ta bar wannan abubuwan karabici, ba sa kulawa, suna barin abubuwan da bai kamata ba yana afkuwa a cikin birane da ƙauyuka. Ni kirana a nan shine ya kamata gwamnati da Allah ta shigo cikin wannan lamari.
Mun sami jin ta bakin ƙananan yaran da suke tuka a daidaita sahu.
Gaskiya akwai hatsari, amma kuma in baka ja yanzu a daidaita sahu ba, ai babu abin da aka yi. Kuma wannan ɗan sahun ma da yake gani ba nawa ba ne. Ni ma kasa na ake yi da shi nake samu in taimakawa kaina, in taimakawa iyayena har da ma wasu. Gaskiya hatsari kawai sai dai Allah ya kiyaye. Amma ana samu sosai ma kuwa, tunda ƙasar ce gaba ɗaya in baka yi sana'a ba yanzu babu abin da aka yi dai ko sata ko wani abu, kin ga kuma ba kyau.
Eh to gaskiya dai wani a yanayin tuƙin nasa wani bai iya ba, wani kuma tunaninsa bai kai ba. Saboda za ki ga wani ya hau titi yana ta guje-guje haka a misali, bai san yadda zai bi ƙa'idoji ba. Shi yasa ba a son sakan wa yara. A ni bana gudu don gaskiya tunda nake jan adaidaita sahu ban taɓa haɗuwa da wani hatsari ba ko makamancin haka. Saboda ni a hankula nake tafiya da shi kuma duk cikin garin nan babu inda bana shiga da babur.
Haka kuma mun ji ta bakin mai fashin baki akan harkokin yau da kullum, Abdullahi Musa Hunguma, akan wannan batu.
Za a gansu a daidaita sahu, wani yaron ma kafin ya ja birki sai ya tura ƙafarsa, ƙafarsa ba za ta iya kaiwa kan birki ba. Wannan kuskure ne, kuma ya kamata lalle iyaye da masu adaidaita ɗin nan su guji wannan abu da suke yi. Shi ƙaramin yaro wato a duk abin da ya yi wanda ya sa shi shine mai nauyin ko laifin a kansa. Lalle a ɗau mataki a kare kuma doka ta yi aiki akan irin waɗannan. Ya kamata hukumar 'yan sanda ta ɗau mataki duk wanda aka kama ƙaramin yaro yana jan adaidaita ko yana jan mota, a ɗau doka a ɗora a kansa, doka ta yi aiki ko ɗan waye. Wannan shi zai sa ya zama darasi ga na baya yara da iyaye su gujewa wannan mummunan aiki da suke yi.
Mai fashin baki akan harkokin yau da kullum kenan, Abdullahi Musa Hunguma. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Canan kuma rukunin jama'a daban-daban a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya sun bayyana mabambantan ra'ayoyi akan mafi ƙarancin sadakin aure 20,000 da hukumar zakka da hubisi da ƙungiyar limaman masallatan Juma'a na jihar suka yanka. Wakilarmu Maryam Shafi'u Sabaru na da ci gaban wannan rahoton.
Sayar da mafi ƙarancin sadaki na ₦20,000 a nan Kano, al'ummar jihar maza da mata ke bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batu, inda wasu daga cikin mata suke ganin kamar an yo ƙasa da darajarsu, wasu kuma suke ganin hakan zai ba da gudunmawa wajen samun mazaje da wuri. Ga dai abin da wasu ke cewa.
20,000? Gaskiya dai wannan hukunci sai ai yanzu sadaki ya yi sama da haka, yana 120 yanzu. A wannan abu ma bai yi daidai ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Ana son abu ya yi sama kuma sai ya dinga ƙasa, a'a.
Gaskiya bai min daidai ba.
To sabida me?
Saboda na baya ma ba haka aka biya su ba, saboda a yanzu ma farashin yanzu da na da ba ɗaya ba ne ba. Gaskiya ni duk da haka bai min ba, saboda ana duba na gaba ma. In an ce sadaki 20,000, na gaba kuma nawa za a ce?
To yanzu in aka kawo miki 20,000 za ki karɓa ko ba za ki karɓa ba a matsayin sadaki?
Zan iya karɓa.
A'a ba dai, ke ma dai ai tun kan ki tambaye ni kin san abin bai yiwu ba, sai ka ce wanda zaka auri kaza? Ai yanzu ko kaza buloras ana samun ta sama da 20,000, barantana ɗan mutum mai numfashi wanda Allah ya karrama ya halitta, kuma ma mace mafi daraja.
A halittun Ubangijin ma a haba dai. Halin da ake ciki na rayuwa, an fasa ci, an fasa sha, ko an fasa duk hidindimin da ake yi sai sadaki saboda rainin auren. Ai shi aure ba rashin tsadar shi ne yasa ake yin shi ba, lokaci ne. Duk wacce lokacin ta yayi za ta yi shi, da tsadan shi da rashin tsadar shi, in dai lokacin yin shi ya zo za a yi shi. Amma haka karya farashi, ai an sa ma mazan su daɗa wulaƙanta matan.
Su ma wasu daga cikin samarin da muka zanta da su sun bayyana yadda suke ji.
Mu ga matasa, kamar zan iya cewa mu sauƙi ne aka nemar mana. Sai dai ya danganta ga yanayin irin macen da za ka ɗauko. Akwai wacce in ka ɗauko ta ka kai wannan sadakin, kamar wasu za su raina. Ni a gurina a tattawa gaskiya zan iya cewa yayi.
Ni a hakan zan ce alhamdulillah, tunda da an tsugaga mana sadaki. So amma yanzu gaskiya za ki ga yanzu ai za a samu sauƙin yawaituwan matan a gari, tun daga su nan sun ninninka mu yawa, kuma muna so a rage, su kansu suna so a yi auren, tunda yanzu zamani ne an zo na abubuwa sun canza, musamman matan ma za a ce sun fi mazan matsuwa. So hakan ko za a samu sauƙi.
Daga ɓangaren iyaye su ma sun bayyana yadda suke kallon al'amarin.
To, idan aka ce ya yi ko bai ba, ya danganta ta yadda aka duba lamarin. Idan aka duba ta ɓangaren addinin Musulunci, ai addinin Musulunci da bai ƙayyade ainihin sadaki ba. Saboda lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda aka ba shi mata ma saboda ya koya wa matar a ayoyin Kur'ani da ya sani, ya zama shine sadakinsa. Akwai wanda aka ce ya nemo ainihin baƙin zobe ma na baƙin ƙarfe ya zama sadakinsa. Sadaki ba wani can karanci a sadaki, saboda haka in dai ta ɓangaren addini ne wannan yayi. Amma aka duba yadda cikin ɓangaren society kuma yadda al'ada ta shigo, to da aka ce 20,000 sadaki in dai za a bi ta al'ada, to gaskiya bai yi ba. Dalili ko shine sadakin nan fa da za a ba wa yarinyar nan, iyaye an zo an ɗoɗɗora musu abubuwa na rigingimu kala kala. A al'adar mu ta Hausa, especially nan Kano, in aka ce uba zai aure da ƴarsa, to an tayar masa da hankali. Shine hatta cokali da miji zai amfani da shi a gidansa, iyaye ne suke saya.
Wannan 20,000 ne, ana duba ko yanda iyaye mata suke gidan amarya suke kashe kuɗi. Akwai kashe kuɗi fa, a duba. Amma in an yarda da haka, to miji kawai ya shirya gidansa. Kawai a ɗauko yarinya a kawo mai. Wannan yafi. Kaga an sauƙaƙa wa kowa kenan.
Wasu daga cikin iyaye kenan da muka ji ta bakin su dangane da rage mafi ƙarancin sadaki zuwa naira 20,000 a nan jihar Kano. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Anan kuma a daidai wannan lokacin da ake fama da matsin tattalin arziki a tarayyar Najeriya, mutane da dama na gudanar da manyan taruka a yayin bukukuwan aure ko suna ko kuma sauka ko kuma zagayowar ranar haihuwa, wanda masana ke ganin hakan na ƙara jefa su cikin halin talauci. Yayin da ake ganin dai yayin gudanar da waɗannan bukukuwa al'umma na ci gaba da kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gudanar da waɗannan bukukuwa. Abokiyar aikinmu Hauwa Abubakar Sadiq ta haɗa mana rahoto a kan wannan batu.
A lokacin da rayuwa ke ƙara tsada, akwai buƙatar sake tunani kan yadda ake gudanar da bukukuwa, domin kuwa wasu idan ba su yi bikin ba, ba sa jin daɗi, ko da ko ba su da kuɗin gudanar da bikin. Wasu kuma suna yi ne domin tara kuɗi wanda mahalarta taron ke ba su, wasu kuma har bashi suke ci domin yin biki ko kuma su raunata jarin da suke juyawa a sana'o'insu. Kan wannan lamari ya sa muka ji ra'ayoyin al'ummar gari.
Hausawanmu mun ɗauki al'ada sama da addini. Yanzu al'ada ake ɗabbaƙawa ba addini ake ɗabbaƙawa ba. Saboda aka yanzu a rayuwar aure abun da ya zama dole ba ma shi kake yi ba, abun da bai zama dole ba shi ake yi. An fi ɗabbaƙa sama da lefe da daidaita yadda sadakin aure zai zo, amma wasu su suke ɗorawa kansu. Ba burgewa a wannan abun. Abun da baka gagari cikinka ba ka zo ka gagari wannan, me abun burgewa?
A ci gaba da yi, ai duk abin da ya zo aka yi Allah ne za a yi. Saboda haka akwai wanda ma in suka zo auren ko anko ba sa yi sai saboda yanayi na rayuwa. Sai kuma kiga wasu sun yi ankon kaloli da yawa sama da kala uku ko huɗu ko biyar. Kuma an kama hall an je an yi dina, an ci an sha, an ci kaza, an sha lemu.
Su irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, idan aka ce abu yanayi ne na biki, rana ce yawancin da mutane suke cewa rana ɗaya ce da baka da kamata. Saboda haka ya kamata a ce duk wani ƙoƙari, duk wani tanadi naka kai ma ka yi hoɓɓasa domin ka nuna farin cikinka da wannan rana. Saboda idan ta riga ta wuce, ta riga ta wuce.
Game da wannan batu na ɗorawa kai bukukuwa, Sheikh Ibrahim Makari ya yi jan hankali.
Ina da makarantu,
Shugabannin makarantun har na kusa an sun sami matsala da ni ƙwarai da gaske wannan kwana-kwanan nan kan wai su suna son dole sai sun yi bikin yaye ɗalibai. Me bikin yaye ɗalibai? Yara za su gama. Ko jiya sai da ɗaya daga cikin iyaye ya kira ni, don Allah a bar mu mu yi bikin nan, yaran mu shekara kaza suna makaranta, kuma kuɗin nan mu za mu haɗa, a ba mu dama. Nace don Allah in kun haɗa ku je ku ɗauki nauyin marayu. Don Allah. Don me sai mun yi biki? Yanzu har nursery, in an gama nursery biki ake yi. Nursery fa, saboda Allah jama'a. A tara kuɗi a kashe a yi biki. To kuma bai tsaya a bikin, da ya tsaya a bikin kaɗai da da sauƙi, duk da ba kyau. Ka mun sani dai mutanen Afirka, kowa ya sani kusan rabin kuɗinmu a biki muke ƙarar da shi. Kusan rabin kuɗinmu a lokacin da al'ummarmu take cikin fa halin da take ciki. Kuma ni abin da ya fi bani mamaki, lokacin da aka fi wahala, aka fi talauci, aka fi kuka, kuma lokacin aka fi biki. Tanaqud ɗin gairu ma'qul. Ko lokacin da aka fi kuka da talauci da wahalar rayuwa, kuma lokacin aka fi biki. A kama ɗakin ka taro naira miliyan kaza a biki, a ci a ƙarar a rana ɗaya, ga yaran unguwanninmu suna yawo a titi ba karatu. So gaskiya muna da aiki. Da wannan kuɗin da muke kashewa a graduation ceremonies, da wannan kuɗin za mu tara shi, mu ce za mu warware matsalolin unguwanninmu. Wallahi sai mun zo mun zauna muna neman matsala mun rasa.
Sheikh Ibrahim Makari kenan wanda ya jan hankali akan yadda al'umma suke matsawa kansu a yayin biki. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma ku sauke manhajar mu daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. Kana kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram da X @MuhasaTVR. A dakace mu. Madalla, daga ƙasashen ƙetare kuwa, akalla mutane 18 ne wato suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin wata motar bas da ta faɗa cikin wani kogi bayan da ta sauka daga kan gada a Algiers, wato babban birnin Algeria. Hatsarin ya faru ne dai a lokacin da mutane ke rububin komawa gida da yammacin ranar Juma'a, inda za ka dai kai tsaye ko kuma aka kai mutane da dama waɗanda suka jikkata asibiti domin duba lafiyarsu, yayin da uku daga cikinsu suke cikin wani mawuyacin hali. Masu aikin ceto dai sun shafe daren ranar Juma'a suna neman masu sauran numfashi daga cikin waɗanda suka faɗa ruwan, yayin da shugaban ƙasar Abdulmajid Tebboune ya bayyana alhininsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan iftila'i da ya faru a ƙasar. Anan kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da takwaransa na ƙasar Rasha sun kawo ƙarshen tattaunawarsu a Alaska ba tare da cimma wata yarjejeniya ta tsagaita wuta a yaƙin Ukraine ba. Bayan tattaunawar kimanin sa'o'i 3, shugabannin guda biyu sun fitar da wata sanarwa ga 'yan jarida ba tare da sauran tambayoyi ba. Wakilan wata kafar labarai da ke cikin wakilan kafafen yada labaran da suka halarci taron kolin sun yi nazari akan dai tambayoyin ko kuma a matsayin taron ga shugabannin guda biyu da kuma abin da zai faru nan gaba a yaƙin Ukraine. Masharhanta dai tuni suka ce sun wato tun da farko gabanin taron shugaban a ƙasar Amurka Donald Trump ya ce babu wani mataki har sai halin ɗaukar matakin ya samu. Har wa yau dai kan wannan rikicin ƙasashen guda biyu, a ranar Litinin mai zuwa ne shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky zai sadu da shugaban Amurka Donald Trump a birnin Washington a kan taron shugaban Amurka da takwaransa na ƙasar wato Rasha Vladimir Putin a yayin da suka tattauna a birnin Alaska. Trump da ya ce tattaunawar ta Alaska tare da Putin ta sami wato gagarumin nasara. Sai dai kuma ba wani mataki akan yunkurin ba ko kuma a wannan yunkurin na Ukraine. A maimakon haka ne dai shugaban na Amurka ya matsalan ko kuma ya matsa lamba kan abin da ya kira yarjejeniyar dawwammamiyar zaman lafiya ba tare ko kuma ba ta tsagaita wuta na wucin gadi ba, kamar yadda gwamnatin Ukraine da ƙawayenta suka umarta. Shugaban na Amurka ya wallafa cewar dai kyakkyawar hanyar kawo ƙarshen ƙazamin yaƙin tsakanin ƙasashen guda biyu shine dai kai tsaye a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya, ba kawai ta wato wucin gadi ba. Ana dai sa ran a yayin ziyarar tasa a birnin Washington Zelensky zai mayar da hankali akan samuwar tsaro da kuma samuwar yarjejeniya da gwamnatin Rasha domin kawo ƙarshen wannan rikicin da ya faru. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 1,700 ne aka kashe yayin da suke neman agaji a zirin Gaza tun daga ƙarshen watan Mayun da ya gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce kusan 1,000 daga cikin waɗanda suka mutu harbin su aka yi a kusa da wuraren da ake karɓan abinci na gidauniyar agaji ta Gaza take samun goyon bayan Amurka da Isra'ila. Sauran kuma an kashe su ne dai akan hanyoyin ayar motocin da ke ɗauke da kayan agaji zuwa waɗannan yankuna. Rahotanni sun bayyana cewa dai abin da alƙaluman masu tayar da hankali ke nufi shine Falasɗinawa aƙalla guda 22 ake kashewa a kowace rana yayin da suke ƙoƙarin neman abinci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma ɗora alhaki da dama daga cikin kashe-kashen a kan sojojin na Isra'ila. Sai dai kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kaninsu da kuka ji da fari. Da fari dai kun ji cewar ƙungiyar lauyoyi ta tarayyar Najeriya NBA ta ce katsalandan na masu riƙe da madafun iko a ɓangaren shari'a ne ke ƙara taɓarɓarewar ɓangaren. Kun ji cewar hukumomin tsaro a jihar Kano sun kama matasa akalla 287 da ake zargi da tayar da tarzoma yayin zaɓen cike gibi a jihar. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, mun labarto muku cewar akalla mutane 18 ne suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin wata motar bas a ƙasar Algeria. Shugabannin Amurka Donald Trump da takwaransa na ƙasar Rasha sun gaza cimma yarjejeniya a kan yaƙin Ukraine. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu huta lafiya.